Na ɗaya kenan. Na biyu, mata kuna da wata al'ada, al'adar zuwa gidan biki da zuwa gidan suna. A cikin littafin Wasiqatul Ikhwan na Shehu Usman, Shehu Usman yana cewa maza ku hana matan ku zuwa gidan biki da zuwa gidan suna. To abin da kuke cewa, to yanzu an hana mu zumunci kenan? A ba a hana ki zumunci ba. Kanwarki ce ko yake ko mahaifiyarki ta haihu, sai ki je ki barka, ki rinka zuwa kina taya ta ayyuka da sauransu. To amma ranar 7 ɗin nan da kuke zuwa kuna taruwa gidan yinin biki ko yinin suna ko menene, a je a dafa muku shinkafa, ba a sa kifi ba, ba a sa nama ba, ku zagi uban ɗan. Eh, abin da yake faruwa kenan. A ce tsinanniyar dafa dukan ma da muka ci ko kifi ba a sa mana ba, kai abin ma ko manja ba a sa ba, fara kamar an wanke kai, kaza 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 kaza. To kusan cewa zuwa gidan suna ko gidan biki ba daidai ba ne. Abin da Malam Ubbi ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Jawahirul Iklil, ya ce ƙa'ida an aka yi suna ranar 7 ɗin nan kada a taru a gidan, a dafa abinci da ragon suna ko da menene ya sauƙaƙa, a aikawa makwabta ana gaya musu sunan ɗan da aka haifa, shi kenan ya isa. Amma taron gidan sunan nan gulma na ciki, tsegumi na ciki, yi da mutane da abubuwa munana duk sun tattaru a nan. To gaskiya ku ji tsoron Allah ku bari.